Ƙasan Iran za su yi haɗaka da ƙasar Rasha da ƙasar China a wannan kogin Strait of Hormuz. Idan kuka za ku ga kogin a nan, ga shi nan, ga Arabian Sea, ga Red Sea, ga Iran, ga Iraq, ga Kuwait, ga Bahrain, ga kuma Saudi Arabia, ga United Arab, ga kuma Strait of Hormuz, ga kuma ruwan nan ana ce mishi Oman Arabian Sea, ga shi nan a nan wurin. To a nan wurin ƙasar Rasha da China za su yi wannan atisaye, za su jona ƙasa guda uku, za su yi atisaye ne, za su haɗa hannu saboda su isar wa saƙo wa Tarayyar Turai da kuma Amerika da Isra'ila. Ƙasan China already jirgin su ya riga da ya iso, na Rasha ma zai zo, na Iran ma yana nan a wannan kogin. Za su yi atisaye saboda su tura saƙo mai ban tsoro akan cewa ƙasa ne wanda 'yan uwan juna ne, alliance ne wanda za su dunƙule, duk abin da ya faru za su taimaki juna. Sannan kuma idan kuka duba, zan sa muku videos na sojojin naval air, sojojin sama na ƙasar Iran suna nan a bakin kowane sansanin sojan naval, sojojin sama. Za ka gan su, ga su ga jirgi suna kusa, suna tsaye, suna jiran ko ta kwana. Wato idan ƙasan Amerika ko Isra'ila ko ɗaya daga cikin ƙasan nan ya kai musu hari. Shi Ayatollah Ali Khamenei ya riga da ya ba su umarni, ya ce da zaran an kai muku hari, ku kai hari, kuma ku kai hari mai tsauri, kuma no compromise, kuma babu sulhu, babu negotiating. Ya ce sai kun isar da saƙo, kuma ya ce mai tsauri, za ku kai hari mai tsauri wa abokanan gaba, haka ya kira su. Kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran ta riga da ta sa a kowane sansanin soja ta ajiye drones, sannan kuma kowane sansanin soja akwai air defense system, wanda air defense system na ƙasar Rasha ne, S-400. S-400 kuma air defense ne wanda idan aka harbo missile zai kaɗe shi. Idan aircraft F-35, duk jirgin da ya wuce sararin samaniyan ƙasar Iran, zai detecting ɗin shi, zai gano shi kuma zai harbo shi. Sannan kuma idan drones ne mai leƙen asiri ya zo ya wuce, shi ma zai gano shi kuma zai harbo shi. So a taƙaice dai ƙasan Iran wannan karon ba ta taɓa yin shiri ba a tarihi, shirin faɗa wanda ta shirya komai tana da shi kamar wannan lokacin. Idan kuka iya tunawa, faɗan da aka yi na tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, last faɗa, ƙasar Iran tana da rauni wurin jirgin sama. Jirgin samanta tana amfani da Rafale ne na ƙasar France, wanda yawanci Rafale ɗinta ya tsufa. So but an yi amfani da Isra'ila ta yi amfani da F-35 ne wurin kai mata hari, kuma ta yi nasarar kashe general guda biyu da kuma nuclear scientist na ƙasar Iran ta sama ne. Ta yi amfani da jirgi ta sama, sai hacking ɗin account nasu, kuma ta gano inda suke, ta kai musu hari. So wannan karon ƙasan Iran ta shut down network ɗinta, babu network, balantana ma ka gano inda wane yake, inda wane yake. Duk wani network babu, sun yi shut down ɗin shi. So there is no any way da za a yi tracking ɗin manyan su, babu shi. Shi yasa na ce muku wannan karon ƙasar Iran ba ta taɓa shirya faɗa ba ta shiri da kyau kamar wannan karon. Shi yasa ƙasan America, Donald Trump ya roƙa cewa zai kai hari ƙasan Iran. Idan ya kai hari, saboda mutane su ce har yanzu su ne super power, kar Iran ta kai hari mai tsauri, suka tura wannan saƙon. Iran ta ce as long as idan kuka kai mana hari ƙarami ko babba, za mu yi treating ɗin shi a matsayin babba, kuma za mu kai heavy blow wanda ba za ku yi da na sanin kai wannan hari. Don haka kar ma ku kai wannan karon, ba za mu yi haƙuri ba. Yawwa, kuma sun ce ba negotiating. Ƙasan Amerika ta kira negotiating, a zauna a yi sulhu akan cewa su daina ƙera makamashin nuclear, ko niyyansu na ƙera enrichment nuclear sun ce su dakata, da kuma ICBM production, wato ƙera manya-manyan makamai masu linzami, sun ce za su ci gaba. Sannan yanzu haka sun bi ta hannun Turkey ana negotiating akan cewa wai suna neman abu uku ne a wurin Iran. Na farko shine suna neman Iran ta ajiye enrichment na nuclear, wato inganta makamashin nuclear da suke ƙoƙarin mallakan makamashin nuclear a cibiyarsu na Fordo, Natanz da Isfahan, na farko kenan. Na biyu kuma suna neman ƙasan Iran wannan makami mai dogon zango wanda zai yi 10,000 km, wanda zai je kowane ƙasa a Europe, wato makamin ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, Su dakatar da shi. Nan ma ƙasan Iran sun ce ƙarya ne, ba za su dakatar da shi ba. Na uku shine suka ce suna neman cewa ƙasan Iran, a taƙaice dai, bayan sun yarda kuma sun daina, su daina, ƙasar Amerika suna roƙon su daina ƙera makamashin nukiliya, su ɗauki uranium ɗin su ba su, su ɗauki uranium ɗinsu, kilogram na 400 kilograms ɗin su ɗauka su ba su. Sannan kuma sai an je International Atomic Bomb Energy Agency, sai sun zo sun yi supervising ɗin area ɗin da ake ƙera makamashin nukiliya, sai sun duba sun gani lallai cewa ƙasar Iran ba sa ƙera makamashin nukiliya kafin su janye musu takunkumi. Wanda kusan shekara 45 ƙasar Iran tana fama da takunkumi, amma ci gaba take, ba ta ci baya. Kim Jong Un ya ja hankalin ƙasar Iran, ya ce kar su yadda da duk wani deal da ƙasar Amerika za ta kawo musu. Suka ce sun yi deal da Gaddafi, sun ci amanan shi. Sun ce wa Gaddafi cewa idan ya rusa makamashin nukiliya nashi, za su yafe mishi. Bayan sun yi amfani da shugaban ƙasar Uganda Museveni, ya zauna da shi, ya yadda ya je ya rusa. Me suka yi wa Gaddafi? Sun kashe shi. Me suka yi wa Saddam Hussein? Saddam Hussein shi ma haka ne. Su ma sanda suka tabbatar sun kashe shi. So ya ce, Kim Jong Un ya ce the only country da za ka samu independent, ka samu ‘yancin kanka, shine ka mallaki makamashin nukiliya, amma in ba haka ba, wayannan ƙasashen za su ci gaba da cin mutuncinka sai sun gama da kai a doron ƙasa. Wannan kar ku manta ba ku yi following ɗina idan kuna neman cikakken bayani. Duk wanda ya kalli videos ya follow, ya danna following. Allah sa mu dace.